أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tashi وعن عبد الله بن عمر بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سئل عن التمر معلق. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da dabino a kan bishiya, misali ko lemo a kan bishiyarsa, ko misali kankana a jikin uwarta, kaya dai ko kayan marmari ko kayan da yake ‘ya'ya a sama ko gyaɗa. A dai jikin bishiyarsa yake. To sai mutum ya je ya ciri gindin gyaɗa, ya tsinke ‘ya'yan, ya zuba a hannunsa yake ci. Ko mutum ya je ya samu kankana ƙwaya ɗaya, ‘yar ƙarama, ‘yar madaidaiciya, ya ɗauka yake sha. Mai gona ya zo ya tarar da shi. To ɓarawo ne shi wannan? Ɓarawo ne ko ba ɓarawo ba ne? Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asaba bi fihi, man asaba bi fihi, ya ce wanda ya ɗauka ya kai bakinsa, bakinsa ya kai, ma'ana ya ci, ci ya yi a take a gurbi, min zai hajatin, mabuƙaci, ma'ana yana da buƙatar abin, yunwa yake ji kenan, yunwa yake ji, ya zo ya ɗauka ya kai bakinsa. To wannan ba laifi. Don ka zo gonar mutum ka yagi wani abu ka ci, ba ɓarna kai ba, a'a, ci kai da bakinka, to baka da laifi. Gaira mutakhidhi khubnatan, amma fa ba tare da ka ba a bakin rigarka ba, ana ko ka zuba a aljihunka, ko ka tattara bakin rigarka ka zubo, to wannan ka fita daga wancan alfarmar. Yaga kai ka ci, kai tafiyarka, shikenan. Amma in ka tattaro bakin, mace ce ta sa bakin zaninta ta iba, ko hijabinta, ko namiji ne tattaro rigarsa ya cika ya tafi, ko ya ɗaure ya tafi da igiya, to kaga wannan ba Bakinsa yake so yake ba a ci zai je ya ci da gida ko ya sayar. Shine gaira muttakizi qubnatan. Qubnatan shine bakin zani ko bakin riga. Mana ka janyo bakin rigarka ka zuba kai tafiyarka. To an hana. Idan ka je gonar mutum, yunwa ta kama ka, ka ga abin da za ka kai bakinka, to ka ɗauka ka ci a bakinka, ba ka iba a aljihunka ko ka iba a bakin rigarka ba. Fala shay'a alaihi, babu laifi a kansa. Mana in ka iba ka ci a bakinka ba tare da ka iba a bakin rigarka ba, to baka da laifi. Wa man karaja bi shay'in minhu, duk wanda ya ebi wani abu daga cikin wannan abin da ya tsinka ɗin, dabino ne ko menene, to fa karaja bi shay'in minhu fa alaihi al-garamatu wal uquba, to sai ya biya kuma amar azaba, an hore shi. Garama ɗin shine sai ya biya. A wani ƙaulin na hadisin shine sai a yi linka mar ƙimar. Ma rauni akwai, amma riwaya ce cewa idan za a yi mar kima sai a linka mar biyu. Idan yanzu ya je ya ɓalla mutum kankana ya zuba a buhu, ya zuba a buhu aka kama shi, to in za ta yi 3,000 sai a ce 6,000 zai bayar. Amma ba za a yi masa irin wannan ƙimar da ake ta yanzu a yi masa wajen 30,000 ba. Kaga an lillinka wajen sau 10 ko? Sai a ce ai dama shi yake yi. To ba rahin adalci ne, ba ya adalci ba. Shi ma wannan ɗin ba shi da wasu malaman ba su tafi a kai ba, cewa a linka mar ƙimar sau biyu. In zai kai 5,000 a ce 10,000 zai bayar. Walau kuwa kuma a hore, amma ba za a yanke mar hannu ba. An gane ko? Idan mutum ya tsinka ko hatsi ne ka zo ka tarar da mutum ya fille ma, ya yanki zangarniya uku, zangarniya ɗaya, ya sa ya ɗan samu wuta ya tuma ya gasa shi yana ci, ba za ka ce markon ba. Amma ka ga ya ɗaure zangarniya wajen 20 ko 30, kaga zuwa ya zai kenan ya hanya a casa mara ya tuwo, to nan ya biya. Wa man kharaja bi shay'in minhu, wanda kuma ya je ya ebo hatsin ko ya ebo kankanar misali, ko ya ebo dabinan, ko kuma ya je ya ebo gyaɗa, gyaɗa ya ebo, waccan in gyaɗa ce ya cira ya ci ba komai, gindi ɗaya dai ya cira ya ci ba komai, to yanzu kuma a ina ya ebo? Shine wanda ya fito da gyaɗan nan ya ebo ta, ko ya fito da dabinan nan ya ebo shi, ba'ada an yi uwiyahu jarinu, bayan an mar buhiya an rufe shi. Aljarinu shine inda ake tara dabino bayan an tsinko shi domin ya gama bushewa sannan a kai shi. Kaga buhiya kuma shine abin da ake tara hatsi a da, har yanzu ma ko? Amma da hankali kwance wani fa buhiyarsa fa wani ma he ruwan sama ya dake ta.
Ko? Wani ma sai an yi ruwan farko zai ɗaure. Wani kuma ana dab da damuna zai ɗaure. Ka da ana kwanciyar hankali mana. Ai ba manta ba da buhiya hete wajen wata 6 a gona. Eh? Sai an yi ruwan sama ma ne yake zuwa yake saboda tsabar ya lafiya lafiya ake. Eh. To amma yanzu kaga kafin ruwan damuna da ɗauke ma hatsin ya kusan an gigita shi. Wani ya ƙare ma kafin ruwan ya ƙare ma wani ya ƙare. Balle a ce an ajiye shi a buhiya. In ka ajiye a buhiya kuma ɓarayi su ebe. To idan mai gona ya tattare amfanin gonarsa ya rufe, kaga ya killace kayansa ko? Kai kuma sai ka je ka ebo shi a cikin jarinu ɗin, a cikin ma'adaninsa da aka yi a gonar aka adana shi, inda ake sanya dabino. In mutum ya tsinko dabino sai ya zuba shi, ya tare shi, killace shi domin ya gama tsima kafin ya sa shi a buhu a ɗaure. Mu kuma nan kaga za a sanya hatsin ne a busha kafin lokaci ya yi a zo a yi ɗauri ko? To sai kuma ka rufe da abin nan, da kara ko gyaɗa ce, ita tarin gyaɗa ba a ce mata buhiya ko? Bagar gyaɗa ko bagar gyaɗa ko? Kaga hima mai ita ai ya killace kayansa. Wato su bara ne ya ga mutum ga gyaɗar ka nan kana ganin ta, amma wani masu yagantakar sun maka ƙofa ana raraka iba ake kai baka sani ba. Ciki an rarake ana iba kuma sai a tohe. In ka zo ka zagaya ka zagaya ka ce ai lafiya lafiya gyaɗar ka take.
Ita ma da gidan ma ana zaman lafiya ba sai a juye ta a barta wajen wata biyu a je yin zuwa.
Eh. Ka ai da sai dai tarihi ko. Yi tarihi. To da ba sai a yi roron wake ma a bar shi a gonar ba. Ko? Amma yanzu rora ake ma, ba ka rora ka ajiye ba. Wani fa bara an ce gyaɗar fa ya cahe fa ike jiran babur. Babur ɗin bai zo ya ɗauka ba. Ya taho neman babur. Da ya koma da ɗan babur ɗin ya tara kuma gyaɗar an ɗauke.
Jiya nan ma wani a nan wajen da ɗin ɗan unguwar mai sarar ɗin cikin amalanke ya zuwa. To amalanken ta siya kamun samu ta su biyu wanda ya je
Wani ya juye? Kai ka ji ba. Kai. Kafin ya je a yo juye, ya samo wata amalanken ya zuba. Wani ya zo ya juye, ya yi tafiyarsa. Kai. Mutane ba su da imani. Ba ruwanka, ba ka san me wannan mai riɗin, ba ka san me yake ciki ba, me ya damuwarsa. Kawai ka je ka sabauta shi. Ɓarawo ai ba shi da imani ba. Eh, shi ma da ya yi haƙuri Allah zai azurta shi. To idan ka ebo daga cikin jarinu ɗin, daga cikin buhiyar ko bagar, fa balaga thamanal mijanni, in har ya kai kuɗin garkuwa ta yaƙin nan wadda ba ta fi dirhami 3 ba, ba ta fi rubu'u dinare ba, fa alaihi alqat'u, to sai a yanke mar hannu. Haka in ka fito da shi daga cikin inda aka killace shi, to ko sai an yanke maka hannu. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Hakim. Hakim ya inganta shi. Wa an Safwan bin Umayya, Safwan bin Umayya ya rawaito na hadisi radiyallahu anhu. Anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala lamma amara bi qata'i allazi saraqa rida'ahu fa shafa'a fihi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a yanke hannun ɓarawon da ya sace wa shi Safwanu mayafi, fa shafa'a fihi, sai Safwanu ya nemi alfarma ya ce a ƙyale shi. Malam takaita hadisin yi. Hadisin ta ya ce Safwanu bin Umayya shine ya zo Madina, ya kwanta a masallaci, wani ɓarawo ya zo ya ɗauke mar mayafinsa, kuma mayafin mai tsada ne. Sai ko ya bi shi, sai ko ya kama ɓarawon, sai ko ya ce sai na kai ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana kama shi, sai ko ya kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaya me yama, ya ce bargona mayafina ya sace min. Kai haka ne? I haka ne. Sai Annabi ya ce to a kawo abu a yanke mar hannu. A yanke mar hannu. Sai Safwanu ya ce ya Rasulullahi, ni na yafe masa, dama na kawo shi ne a jamar kunne akan mayafi ba a yanke mar hannu ba, ni na yafe mar mayafin ma, na bar mar, kar a yanke mar hannu, na ba shi kyauta. Sai Annabi ya ce hala kana zalika qabla an tatini bi. To kaji, da a ce bai zo da shi ba, ya sake shi, ya ce ya karɓe mayafinsa ya sake shi, shikenan. Sai Annabi ya ce ai haka, ina ma ka yi mar afuwa kafin ka zo min da shi, amma tun da ka zo da shi ba ka yi mar afuwa ba, sai da ka zo da shi, to afuwa ba za ta yi a gabana ba, sai dai yanke hannu. Ce ina ma kafin ka zo da shi kai mar afuwa, ai da shi kenan. Amma sai da ka zo da shi gaban hukunci kuma ka nema mar afuwa, ai ba a belin ɓarawo. An gane ko? Ba a belinsa. Ya ce hala kana zalika qabla an ta'tini bi. Da haka kenan in ka kama ɓarawo ka karɓi kayanka ka sake shi, ya halatta ko bai halatta ba? Eh? Ka karɓi kayanka ka sake shi? Eh?
Ba laifi malam ai.
Kai mara ahuwa ko? To ya halatta kuma hukuma ta tuhume ka akan ka kama ɓarawo ka haika?
A'a, bai halatta ba. Tunda shari'a ta yarda, amma tunda ba shari'a ake ba.
Eh?
A'a, tunda shari'a ta yarda.
Yawwa.
Shi ne kai afuwa kuma kaya kaga babu laifi, amma ita hukuma tunda ba shari'a take so ba, kaga sai ta ga ta yi laifi.
Amma kaga kwanakin baya wani a wasu ƙauyukan nan, ba zan faɗi garin ba. Haka kawai mutum ragonsa aka sace masa, ya bi san ɓarawon. Aka bi san ɓarawon, ɓarawon da ya gani an cin masa, ya hika ragon ya gudu. Da suka kama ragon, sai shi mai ragon ya ce kusa mu koma gida, a'a mu bi shi, a'a mu koma gida. Wurin gaje ka kamo shi, shi kansa wanda ya kamo ɓarawon, shi ma mai ragon sai ya yi ta wani abu. Suka rabu da shi suka dawo gida. Kaji mai anguwar tasa ya je ya ce ɗan yi mara wani abu. Da ya ƙi mara wani abu, ya zo ya kawo jami'an tsaro ya ce masa ga wani can ya bi ɓarawo, ya kashe ɓarawon, ya karɓo ragonsa. To wannan mutumi dai ragon nan bai fidda shi ba, sai da ya ja mar asara. To irin wannan ne fa ta sa mutanen karkara wani mai unguwar ko zakka ma ba za ka bashi ba.
Saboda macuci ne, kuma ya jawo maka asara, ya kai ka an cuce ka, ya kai ka an cuce ka. Rigimar da za a rufe ta a nan, a yi sulhu a nan, amma sai a zo a ɗauko ta a yayata ta don a jawo maka asara.
Ana wannan wani mai unguwa fa, wata mace ya cuce ta, ita ce Allah ya isa. Da ta tana faɗa haka kawai da ya gata mai ya ce su riƙe ta, mai kuɗi ce.
Kai kai.
Ita ta faɗa.
Su kuma ‘'ya'yanta su zo su belin ɗinta a kuɗi mai.
Suka zo ma da dare muka yi ma aka ce ba za a ba da ita ba, da kyar aka ba da ita, aka ce mai ita a rufe gidan.
Kuma ana
A aka ba da yawa.
To ka ji ma. To da Allah yanzu wannan za ta yi da hisa fa wasu masu unguwannin ko alluran nan sai ga mutum bai iya ce ba zai yadda a yi wa ɗansa ba. Ba wai allura ce ba ya so ba, mai unguwan ne bai isa ba. Ko ba haka ba ne ba? So yake wani lokaci ya nuna si fa tsakanin masu unguwannin da talakawan, kowa so yake ya nuna ɗan uwansa bai isa ba. In umarni ya zo mai unguwan
A ƙasashen Larabawa su shari'arsu a kaso 10, kaso 8 sulhu ake yi.
Ka gani?
Don mutanen 'yan Najeriya ma ba sa yarda a yi shari'a a can, gara zuwa a Najeriya, amma in dai can ne sulhu za a yi.
To ka gani?
Ko kotu ba a zuwa. Sai dai
To amma mu yanzu sai dai ka shuna mutum don ku yi ka hima raba. Haka ne fa.
Yarda da sulhu kuma a haɗa gaba ɗaya a yi. Sai dai in an ga wannan cutar ku yi da yawa sannan za a bi.
To ka ji ba? To sulhun ba ya fi ba? A ce mutanen da suke abubuwan nan duk ba don kuɗi suke yi ba. Yanzu direban jiya da taho daga Kano, direban da ya zo da muka to tun daga Kano da muka to duk inda muka zo sai ya biya kuɗi. Kuma mutum ne za a gani a tsuke da bindiga da gilahi, a mai ka miƙa mana naira 30 ya karɓa. Wani ma da aka zo aka miƙa mana naira 30 ɗin, he murtalar ta faɗo cikin motar. Yake cewa, ah, wai shi ofisan na fa yake cewa da direba, "Oga, murtalar ta koma. Murtala 20 ɗin fa ta koma ciki." Shi ne aka ɗauko mara 20 aka bai. Ofisa ya ce da direba, "Oga." Ka Allah sauka. To mu ka san nan mu abubuwan du masu yin sulhun samu sun mai da abin samu. Na haka ba za su yadda a yi sulhun ba ma, saboda an yi sulhun su ba su samu komai ba. Na kwara a shuna ka a yi ka yi maraba.
Wai sai an tsorata ka ma sannan za a samu kuɗi a hannunka, ba a yadda a yi sulhu.
Yau sai an tsorata ka. Kuma yanzu an san cewa yanzu wani da ya zo, babansa aka kawo, aka kai wani guri, sai ya kira ni an kai su ko Dutse ne ko ina ne an kai su. Na jin Dutse ne aka kai babansa. Sai ya kira ni da Allah an ce belin ɗinsa 20,000, da Allah an ranta masa 20,000. Sai na ce in tura masa ta akawun. Na ce a'a. Yanzu baban naka yana ina? Ya ce yana caji ofis. Sai na ce to an kai shi gurin alƙali ne? Ya ce a ba kai shi ba. In ce yanzu so kake ka koma da hijira? Ya ce eh. In ce to shawara zan baka? Ya ce eh. In ce ka bar ya kwana a gunsu. Ka bar ya kwana, gobe a kai ku caji ofis. Ce yanzu ka ce 20,000, ya za a yi gobe za ku dawo. Kuma yanzu babanku ya kwana a gida kwanan 20,000, otal ne? Ko ba ka ba ne ba? Ai ba otal ba ne. Sau nawa babanku yana kwana, shekara sau nawa yana kwana a gida? Bar ya kwana a can. Kawai na zuwa yana ce musu, kawai ni shi ya kwana a nan, ni zan je masallaci na kwana, gobe kwa haɗa mu kwa kai mu caji ofis. Sai ku yi kira ya ce kai, jami'in tsaron ya kira ya ce kai, kai ko ɗan ƙauye ne? Ya ce ɗan ƙauye ne ne. Ce amma ka bar babanka a caji ofis? Ya ce eh.
Shi ƙarya kake, akwai wanda ya baka shawara a cikin gari.
Ai sai abin kunya ne a ce an yi alƙawarin banza ya ga.
Ce ƙarya kake, akwai wanda ya baka shawara a cikin gari. Amma ya yi mutumin karkara zai bar babansa a caji ofis. Ya ce ni na bashi.
Ya kwana.
Ko ku ba mu hi mu tafi tare da shi, ko kuma ya kwana gobe ku kai mu abin nan. Ya ce sai dai ka je ka nemo mar abinci. Ya ce ni ko ba zan nemo mar abinci ba, tunda ku kuka ajiye ku za ku nemo abinci, ni ko zan je nemo abinci na ci. Ya tafi ya je masallaci ya kwana, waye gari kuma suka tafi. To kaga wani ma ba laifi yayi ba, kawai za a tura shi dan ai belin ɗinsa, shi kenan kuma magana ta wuce. Eh.
Amma barazana na tsorata shi kenan.
To wani za ka gani cewa ba komai ne ya haɗa shi da talakawansa ba, kawai ɗan laifi kaɗan a maimakon ai sulhu sai a haɗa shi da jami'an tsaro. Shi ko mutum ƙauye baya so ka haɗa shi da jami'an tsaro. Amma in aka yi sulhu na aka daidaita a gida shi kenan. Amma in dai ka haɗa shi da jami'an tsaro to ba zai manta ba. Akhrajahu Ahmad wal arba'a wa sahahu Ibn al-Jarud wal Hakim. Da haka ya kamata za ka iya wa ɓarawo ka karɓi kayanka ka sake shi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala ji'a bisariqin ko ila nabi sallallahu alaihi wasallam, an zo da wani ɓarawo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce uqtulu, ya ce ku kahe. Faqalu inna ma saraka ya rasulullah, ai sata yi ya rasulullah. Qala iqta'uhu, ya ce ku yanke mar hannu. Faqata, aka yanke mar hannu. Summa ji bihi, sannan ya dawo bayan an yanke hannun daman fa athaniya. Faqala iqtulu, ya ce ku kashe shi. Faqala fa zakara mislahu, sai an bace haka, sai aka yanke masa hannun hagu. Wasu malaman suka ce kuma daga nan me za a yanka kuma in ya ƙara. Sun maji abi thalitha, aka zo da hina uku, ya ce ku yanke kafa. Fa zakara mithlahu. Thumma ji'a bihi rabi'a. Kai, wannan da gaddama yake, ai da an kai matan farko da ya bi isa na ce a kashe shi. To an yanke ma hannu biyu, an yanke ma kafa biyu, haura me? Thumma ji'a bihi al-khamisa, sannan a hakan ma da ya ƙara satar. Eh, bai tuba ba. Yanzu aka samu ɓarawon da zai haka? Kamar yanzu a ɓarawo yanzu a zo a ce an ɗaure shi za a harbe shi, an fahi ne aka ɗaure shi za a harbe shi, an yi kukin da bindiga, amma sai hukuma ta ce a ƙyale shi. Yanzu wannan ina zai ci gaba? Eh, an gama ɗaure shi za a harbe shi, sannan aka ƙyale shi, wani sai ya ci gaba.
Wani ya ci gaba, amma wani ba zai ci gaba. Wani sai ya samu.
Amma a yanke ma hannu ɗaya, a yanke ma hannu biyu, a yanke ma ƙafa biyu, kuma baka fasa ba, ya ƙara yin ta biyar. Faƙala uqtuluhu, ya ce ku kashe shi. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wastankarahu, amma hadisin munkari ne, da'ifi ne, yana da rauni. Ba za a kafa hujja da shi ba saboda kisan ɓarawo mansukin ne, sai dai in ya kashe sai a kashe shi. Wa akhraja min hadith al-Haris ibn al-Hatib nahwuhu, wa dhukira ash-Shafi'i anna al-qatla fi al-khamisa mansukh. Yace kisan na biyar din, annabi din da ya ce ku kashe shi mansuki ne, ma'ana an soke shi, ba za a ta kafa hujja da shi ba, saboda a hukuncin ɓarawo babu kisa, sai dai a yanke mar hannu.
In hannuwan sun ƙare, a yanke ƙafofin. In ƙafofin sun ƙare, to ina za a yanka kuma?
Kuma malam, yanzu irin su mutanen ma masu fahimta ne. Yanzu irin shugabanninmu ne na yanzu. Aka zo da ɓarawo, shugaban ya ce a kashe shi. To in mutanen mu ne na yanzu, kama shi za su yi da duka.
A ƙwarai kuwa.
Sai su kashe shi, amma kaga manzon Allah ya ce a kashe shi, kuma suka ce ga abin da ya ce, to a je a yanke masa.
Gaskiya ne. A yanzu dama shi da ɓarawo da maganar maita, ai duk mutane ɗaukar hukunci suke a hannunsu. Saboda suna ganin in dai ka kai ɓarawo ya fito.
Ba sa zaman lafiya.
Kayan rashin adalcin da ake yi a shari'a.
Yawwa, rashin adalcin ne. Amma inda za a yi adalci, ai za a zauna lafiya. To ba za a yi adalci ba, don haka mutane suke ɗaukar makami a hannunsu. Yanzu wani almajiri na a Damuta tare muke karatu da shi. Sun je a Anacha. Yana tafiyarsa. Kawai sai ko ya ji, yana cikin tafiya kawai ko ya ji wani ya sa masa, ya rangada masa sanda a kansa, an fasa mar kai da sanda. A Anachan fa. Kawai ko ya ga wasu mutane sun biyo shi, sun zo suna ta dukansa. Da ƙyar mutane suka ƙwace shi. Wai da aka tambaya me kai musu, ya ce shi wallahi bai sani ba, bai san abin da ya musu ba. Kawai sai suka ce wai abokinsa, ai ɗan uwansa ne ya jiya ya mafarki, wai ya mafarkinsa, wai ga nan ya mafarki da shi. Suka ɗauki hukunci a hannunsu. To kaga yanzu wannan ai ya kamata ce su ne ba su bar mutane su zauna lafiya ba. Yayin dan kayi mafarki za ka zo ka hau mutum da duka, kuma a can ana can ma. Kuma shi wanda ya mafarkin yana jin an yi dukan kuma ya hau mota ya gudu gida. Kaga ɗaukar doka a hannu matsala ne. Ko kuma yanzu ne ka zo ka ce ɓarawo aka kama shi, to ka ce da mutane kar su dake shi, ka kama shi ka kai shi caji ofis, saboda in aka doke shi to duk jinin da ya yi to kai za ka biya. Wa'annan wanda suka yi maka karo-karon dukan, ba wanda za su kawo ma karo-karo ka yi wa ɓarawon nan magani. Saboda dole ko in ka kai wurin hukuma, dole kai za ka yi mar magani tun da kai ka dake shi. Kaga wannan abin da ɓarawon zai sata shi za ka sayar kai mar magani kuwa kuma ka sallami hukuma. Domin duk hukumar da aka ce za ta karɓi wani abu ko wani jami'in doka mai tsare doka aka ce zai karɓi wani abu daga hannun talakawa, to ai kaga doka ba za ta yi tasiri ba. Kuma zaman lafiya zai gagara. Isa har yanzu muke cikin matsala a rayuwa. Kuma mu ma yanzu kaga in aka ce wannan sata yayi, sai a yi ta fafutukar sai an fito da ita zuwa ana ba da haƙuri. Kuma alhalin shi bai ba da haƙurin ba, bai tuba ba, wanda ya satar ko?
In ya fito ma zai iya ƙara.
In ya fito ma zai iya ƙara, bai san wahalar da kuka sha kuka je gidansu mutanen kuka yi ta ba su baki ba. To Allah ya rufa asiri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.